Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Gidanmu Arewa da kuma Dambe da Tauri TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Barka da Shan Ruwa, wanda muke yin waiwaye a don tafiya. Shiri ne da kan yi duba akan muhimman abubuwan da suka faru a shekarar da ta gabata, da kuma yin hasashe akan waɗansu wasanni da za a yi a wannan shekara mai zuwa. Tare da ni koyaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda muke gabatar da shi wannan shiri tare da shi. Shamsu, ina maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da haka kuma nake miƙa gaisuwar mu ta musamman ga ilahiri, ko in ce ɗimbin masu kallon mu a faɗin duniya, tun daga ƙasar Najeriya, Nijar, Libya, Saudiya, Amerika, Ingila, da kuma makwabtanmu Chadi, Kamaru, Ghana da dai sauransu. Haka zalika masu turo muna sako na fatan alkhairi da masu suka, haka zalika har masu zagi, muna godiya gare ku, sai da ku muke yi.
Tabbas wannan gaskiya ne.
Muna miƙa jinjina ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, wanda shine mai tallafa ma wannan shiri sosai a cikin shi wannan wata na azumi. Haka zalika muna godiya ga Abdulmumin da Magaran Soja mai aiki difa, Allah ya ƙara tsare mana kai duk inda kake.
Amin, alfarman manzon
Haka zalika da sauran mutanenmu masu tallafawa a cikin wannan shiri, muna ƙara yi musu godiya ta musamman, Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Idan ba ku manta ba, jiya mun tsaya inda muka ba da hasashe na 'yan wasan da ake gani za su iya cin wannan gasa. Shamsu, za mu tsaya, za mu tashi daga inda mun ka tsaya jiya. Na baka zaɓin mutum biyar waɗanda hake hasashen za su iya cin ita wannan gasa. Ka kawo Alasan da Autan Mamman da Dogon Sani da Bahagun Mai Takwasara, haka zalika da Yahayan Tarasa.
Na'am.
Idan cikin waɗannan guda biyar a yi tankaɗensu da rairaya su kuma su duka, wa kake ganin zai iya kawo sarautar dambe?
Na'am. Na'am. A Dogon Sani.
Eh?
Sosai, Dogon Sani. Dalili kuwa
Bari mu tuna maka da ko suwa suwa ne ka faɗi. Bahagon Mai Takwasara, Autan Mamman, Alasan, Yahayyan Tarasa, sai shi Dogon Sani.
Na'am. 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 Na'am.
Me yasa kace Dogon Sani kake ganin zai ci sarautar damben Najeriya bana?
Na'am, to wato ina son mutane su fahimci wani abu wanda zan yi bayani, wanda kuma gaskiya ce gangariyarta. A cikin wa'an tsohon sarki sarakuna, idan aka muna magana, zan kawo ma Garkuwar Cindo, zan kawo ma Dogo Mai Takwasara, zan kawo ma Bahagon Mai Takwasara, zan kawo ma Yahayyan Tarasa.
Wannan gaskiya ne.
Duk cikin wayannan 'yan damben babu wanda shi Dogon Sani bai buge ba.
Haka.
To don haka in tun da dai har zai iya buge su ɗin gaba ɗaya, su kuma ba za ka samu cikin su waɗanda za ka ce haka kai tsaye ba. Duk da akwai waɗanda kamar Garkuwar Cindo ya buge shi ma ya rama. Kamar a Bahagon Mai Takwasara.
Buge shi ya rama.
Yawwa, Mai Takwasara.
Amma dai tarihi na daga baya
amma baya baya yanzu iskan da ke bugawa, Dogon Sani daga cikin waɗannan gaskiya yana babu wanda ke iya tsayar da shi, saboda ko Yahayyan Tarasa in ka duba ko shi ina koɗa shi da sanin dambe ne. To ka ga yadda shi Dogon Sani ya mai da Yahayyan Tarasa ya raka san hanya. To sannan in ma aka yi maganar Jamus ne, sannan ka manta shi ya Dogon Sani akan tsabar jaruntaka ta ce ai ya zo Sokoto bai waɗe ba. Abin da ya sa Dogon Sani ya bar Sokoto ba kuɗi ke bisan ba, a bai ma da abokan dambe. Saboda shi abokan damben shi ma kirgagu ne shi kan shi.
Na'am.
Ana bige shi yana bigewa. Amma dai lalle lalle a nan Sokoto, ba ma Sokoto ba, hilaye da yawa waɗanda idan ya je gaskiya bai samun 'yan damben da ke yaran da shi, saboda akwai matasa mafi yawa da tsoron suke. So manyan 'yan damben nan, idan na ce manya su Ali Kanan Bello su Garkuwa kuma, ba ko yaushe za ka ga sun samu haɗewa da cikin fili guda ba. To don haka gaskiya ni completely in za ka ce min na ɗaya, sai na kama Dogon Sani. Saboda idan na ce ba Autan Mamman, Bahagon Mai Takwasara ya buge Autan Mamman. Garkuwar Cindo ya buge Autan Mamman.
Ba su dambe da Mai Takwasara.
Ba bai dambe da Bahagon Mai Takwasara.
Shi kuma ya kashe Hayan Tarasa.
Ya buge Yahayyan Tarasa. Na'am. To kaga ashe cikin su kenan in zaka zo head to head, Dogon Sani shi ya hikisa tsakanin su in ka Diba nan. Ba wai ina nuna su kaɗai ne ba. Alasan in za ka yi magana, Alasan ya bige Mai Takwasara.
Mai Takwasara.
Amma Bahagon Mai Takwasara na biyu ne kisa biyu. Haka ne?
Eh. Ba ka ganin gasa ce, gasa ta saba zuwa da abubuwa da dama na ban mamaki, wanda in ma ka buge mutum a damben gasa zai iya ramawa, kuma akwai layi da sauransu wanda kana iya hidda mutum layi ko yes or no takan iya.
Yahayan Tarasa. Babu wanda nake tunanin zai iya kawo ma Dogon Sani matsala ga irin waɗannan abubuwan. Saboda kamar yadda na gaya ma, Dogon Sani idan za ka duba.
To irin koro wannan da Bahagon Mai Takwasara ka yi ya ruwu, in ya ruga ya hita layi ai ya buge shi.
Wannan gudun da yake, wallahi dan damben kasuwa ne. Wallahi sannan kuma akwai wani sirri ne ga damben Bahagon Mai Takwasara wanda shi Dogon Sani ya fahimta, shi yasa yake mai haka nan.
Ta, Shamsu, kamar yadda mun ka ɗauko tattaunawa bancin su waɗanga hitaccen jarumai na Najeriya, damben Najeriya, so da yawa ga gasa akan samu baƙo huska daga wata jiha ko daga wani yanki ya zo ya ci irin wannan, kamar Audun Tunga a shekara ta 2000, ina ga ko da 16 ko da 17, na dai manta shekara, a gafarce ni. Ya zo cikin su Ali Kanin Bello, su ɗan Sama'ila, su kowa da kowa, ya zo shine ɗan sarkin dambe na farko, wanda daga kan shi ba a sake sabon sarkin dambe wanda duniya ba ta sani ba ya hito ya yi wannan abin.
A shagon Audun Tunga, in kace shagon Audun Tunga sai ka bambance musu.
Audun Tunga. Eh, na farko ƙarami.
Eh, ba mai dambe yanzu ba.
Ai kace ya shagon Audun Tunga, ai wancan shine na asali.
Na'am.
Wanga shagon Audun Tunga ne ai.
Na'am, to shine. Ainihin Audun Tunga shi kake magana.
Shamsu, akwai yankuna na Najeriya wayanda ga tarihi sun saba hidda jaruman 'yan dambe manya-manya.
Na'am.
Waɗanda duniya ta yi alfahari da su, ya Allah ko da ba su ci gasa irin ta sarauta ko wani abu makamancin haka ba. Ga wannan shekara, wace idan za a yi sabon sarki cikin waɗanda ba a sani ba, wace jiha ce hake sa ran za ta samar da sabon sarkin dambe?
To gaskiya ni yanzu kamar yadda ne bayani, gaskiya zan ɗauki jihar Kebbi.
Ta.
Dalili na kowa idan ana magana tarihi na dambe, Kebbi sun hadda 'yan dambe manya waɗanda tabbas tabbas sukan zo daga from nowhere, daga ba inda sani ba, kwatsam su zo su yi wani tasiri. Saboda yana tunanin shagon Auren Tunga ɗin nan da kake magana ya ɗan Kebbi ne.
Wannan haka yake. Ɗan Kebbi ne wannan, gaskiya ne.
Ya ci sarauta. To mostly zan faro ma, ina iya ɗauko ma tun daga tushe ka samu misali Bawan Tarasa daga ɓangaren nan ne.
Ɗauka tushe, Shamsu.
Akwai wani ɗan dambe da na ji labari wai Jatau mai arado mai rigango. Na ji shi.
Ƙwarai da gaske.
Idan ka zo daga abin da ya shafi har su Gundumi, su Balan Baƙoshi, Garban Taka Lafiya.
Eh.
Kai tsaye za ka ga sun hito can su Dogon Ginga ne. In ka diba Manunin Ginga, Siddin Matankari, ga sunan Manu NPC, Bahagon Dutsen Mari,
Ƙwarai da gaske. Ana ruwa Umarun Matankari ma na NPC. Eh. To kaga ko noma Bahago shi Bahagon Dutsen Mari.
ba gudun Tarasa, Reza Bunza, ga sunan dai abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa.
Eh. Gaskiya ne.
Lalle Kebbi suna yadda irin wannan. Sannan in aka ce su kamar yadda kace sarauta, zan ce ma kuma mahi yawa ma za ka ga suna amfani da cewa idan daga shagoyan aka ce da dambe, ai sai Bawan Tarasa. To na kawo Bawan Tarasa, Bawan Tarasa ya sarkin dambe. Idan ka juyo za ka ga in aka bar wannan ɓangaren da an sauko kaɗan, insha Allah ba a jima za ka ji an kama Gundumi cikin labari.
Gaskiya ne.
Kowa ya san Gundumi, ya san mi Gundumi ya yi.
Gaskiya ne.
Tsaka-tsaka kamar yadda ni kama su Balan Bakoshi kai, idan aka zo daga baya akwai jarumai waɗanda kwatsam suke zuwa kamar irin abin da ya shafa masu Sani ɗan Gurmaɗa da sauransu. Daga bayan ma kuma in ana sarauta misali ga yanzu da muke ciki, tabbaci tabbaci sai na kawo ma, saboda jihar Kebbi ta hidda sarakuna na dambe, saboda muna magana akan damben sarauta ne.
Gaskiya ne. Eh, akwai Mai Takwasara, akwai Dogon Kyallu, akwai Garkuwar Cindo, duka daga can suke.
Akwai Mai Takwasara, Dogon Kyallu, Garkuwar Cindo. Idan ka ɗauke su ka haɗa su da Bawan Tarasa, Allah ƙalla mutum huɗu daga shagon Auren Tunga mutum biyar.
Gaskiya. Gaskiya ne, biyat. Haka ne.
To kwatsam ana haka idan za ka duba yanzu Kebbi sun saba. Tunda ina tunanin babu yadda za ka kawo min irin mutane haka da yawa wanda sun ci sarautar dambe na kamar jihar Kebbi.
Kamar jihar Kebbi. Wannan gaskiya ne.
Don haka ni ina hasashen jihar Kebbi, saboda ko yanzu zaman da ake ciki jihar Kebbi suna da kamar yanzu Dogon Jango ɗin nan.
'Yan damben gida ba? Waɗanda ba su hita sosai, waɗanda kuma ka yi tsakanin eh.
Suna da 'yan damben gida sosai, ba su hita, amma kai baka san su ba. Kamar Dogon Jango kaga ya daɗe yana ɗan damben.
Shagon Jango, eh.
Shagon Jango. Amma me ba a san shi ba, dalilin me? Saboda bai hita. Amma daga lokacin da hito ya zo yanzu, duka duka daga hitowar shi zuwa yanzu za ka ga ɗan ƙanƙanin lokaci ne amma ya buɗa.
Tun daga shi yanzu. Eh, shi kenan. Eh. Ko ina an san shi.
Junior Ramadan Yana madambaci ne, saboda wani lokaci ni da nisan Jiniyo Ramadan ya zo ba da ɗan jimawa ba, amma sai na ga wani in wasu suka zo kama shi dambe har suna ɗaga mai kisa.
Gaskiya ne.
Ashe kenan can farko yana yi ne bayan hili, ba wanda ya san shi.
Wannan gaskiya ne.
Kwatsam sai gashi ya shigo.
Gaskiya ne.
Lokacin da ya hito kuma ya samu martaba ta cewa yana da kamanni daga Alasan.
Gaskiya ne.
Ya zo yana aikata abin da saboda damben mota ma kakkamance yaron nan ya ci mutane, sannan kuma ya ba mutane mamaki.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na ce ba taɓa ganin Bahagon Mai Takwasara ya wahala irin nan ba. To don haka ya hito daga jihar Kebbi. Shi kan shi.
Ƙwarai da gaske.
A wata yadda ɗin nan duk da dai shi ya jima, amma da shi ma kamar haka ya zo.
Ƙwarai da gaske.
Sannan ina baka labari abin nan kamar Dogo Mai Takwasara. Yana dambe, amma yaushe an kasan damben Dogo Mai Takwasara da ya buge Bahagon Balangada. To don haka gaskiya jihar Kebbi ni idan za ka kira ni zan ɗauke ta ta farko.
To tun da mun yi magana jihar Kebbi, akwai 'yan wasa a masu buga dambe, amma bari mu koma cikin manyan su waɗanda sun ka taɓa yin irin wannan abun wanda ba a san su ba sai ga su wub duniya ta san su.
Na'am.
Do Bahagon Dutsen Mari ya daɗe yana dambe cikin ƙauyuka.
Sosai. Thank you, wanda ka gana mun taɓa magana har wani ke son ya ga laihinmu.
Yawa. Kwarai da gaske. Ko mutum ya ce Al'amin ya haison Bahagon Dutsen Mari bisa ga kowa, yau bari in buɗe masu su gane.
Ba matsala ce ba. To.
Shi Bahagon Dutsen Mari in dai baka san shi daga shekarar 1994 ba, to baka san Bahagon Dutsen Mari ba, ka ƙyale waɗanda sun ka san shi su yi magana.
To baka san waye Bahagon Dutsen Mari ba. Yawwa, to shi an san shi tun kafin 94 ɗin nan.
Kuma wallahi Shamsu, duk abin da muke faɗi cikin Bahagon Dutsen Mari cikin kashi 100,
Ba mu ɗauki kashi 10 ba.
wallahi in mun yi a'a sun yi kila sai dai mu faɗi kashi 50.
To amma kana ji yawa misali su za sannan ita gaskiya misali kamar yanzu ni
Ba mu faɗi 50 ba. To saboda haka in baka san shi dai daga wannan shekarun da na saho 96, 7, 8.
karun ba in sai ka san shi yawa a kai ka zo ka san shi ne daga 2003 kila.
Daga 2000 zuwa lokacin da mun ka fara sharhi kan shi, to ka bar maganan nan, ba magana ka bace, baka san shi ba.
Shine gaskiya, shi haka shine adalci.
To saboda haka sai da ya hito damben shi da ɗan tagaye a koko, sannan ne fa shagon DJ ke ce mai kai damben ka ya wuce damben ƙauye.
Sannan ne sunan shi ya hito ya watsu ko ina.
Kamar yadda shi Mustapha Usman Gusau ciyaman na Al'amin Sokoto TV ya taɓa gaya mana.
Sannan kamar yadda shi Hali Kwastam ya taɓa bayani game da Mano NPC. Mano NPC madambaci ne.
Haka.
Amma in za ka diba mostly ya hita shi Sokoto.
Ya hita shi Sokoto.
Amma yadda damben shi yake da sauransu, ina kyautata zaton inda a ce ga lokacin akwai wuraren da inda ya je, da sunan shi sai ya hi watsuwa haka nan.
To ka ko Balan Bako shi asali ɗan damben gida ne.
Dan damben gida. Thank you.
Sai da Umaru Gundumi ya ɗauke shi ya je da shi ya wuri, ya ce je da shi Rijau lokacin in duk matashin da ke nan wanda ya gagara Balan Bako shi ya buge shi.
Thank you. Na'am.
Haka sun ka je Kano, Bojo ɗan gidan na hanci, Bojo yake, Mojo ko Bojo ya gagari Kano nan wurin, shi ma Kano nan wurin sunan shi ya fara ya hita.
Kai horo farko farko horo mahi yawan damben shi gaba ɗaya Zaria ne. Yayi damben. Fage nan na Zaria dai. Kwatsam horo na zuwa Abuja. Sai ga Kwatsam sai aka ga horo ya zo kuma ya buge wasu kuma rana sai gashi an zo har ya fara kama Jafaru dambe.
Lagos, Abuja. Sai gashi. Gaskiya.
Amma in kahin ya hita ɗin nan yana da jarumtuka, yana bugun mutane, amma ba a san shi ba.
Akwai jarumta ta cikin yanzu kamar wani shiri da mun kai da shi na labarin da ya ba da na zuwan shi Zuru wurin dambe da Abuba Hagon Nasarawa.
Na'am.
To kaga in ba an kwalkwalo irin waɗannan labarai ba, ba ka gane ma cewa horo ya yi wata jarumta can ƙarƙashin ƙasa, sai dai ta cikin birni yake za ka iya gane.
Yau tun da kaga shi Abuba Hagon Nasarawa zuga shi ake ana tunanin ba ma mai imai.
Ba ma mai imai wannan lokaci.
Kuma da ya zo ya ga horo ɗin rena horo yayi saboda bai san waye horo ba.
To, rena horo yana ce mai daure faka faka ya ce a daure mu je.
Ce bismillah sun ka zo suka yi dambe kuma ga abin da ya faru sai ya gano ashe a kai wallahi ba karfa ne ba hita ne bai yi.
Eh. Eh. To gaskiya irin waɗannan jarumai har yanzu wallahi akwai su cikin birnin Kebbi.
Akwai su, akwai su.
In ka je Bunza, ka je a Suru ɗakin gari, ka je irin Mai Dahini, ka je ga sunan dai irin in ka je Bagudo, ka Oje da sauransu.
Wallahi akwai su Yawuri, akwai su Argungu.
To duka akwai irin waɗannan jarumai waɗanda hita ne ba su yi.
Kai akwai su. Akwai su.
To muna sa ran wagga shekara su zo su hito su je Kano a yi damben mota da su, ƙila a samu sabon gwani daga cikinsu.
Yanzu akwai wani nan da ake ce ma Sangwam Dogon nan.
Eh.
Ya daɗe yana dambe.
Wallahi in ya samu training Sangom na kawo ba kowa zai faɗa mai ba.
Shi ne ne ma magana kadiba zuwan da ya yi ɗin nan. Kai ka san wannan inda a ce yana da training.
Eh.
Wai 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 wai. Sannan akwai wani gudana nan shi ma bai yaɗu ba mai ƙarfin sojan kyallu ɗin nan.
Eh. Mai ƙarfin sojan kyallu, to akwai dogon ɗan gudda.
To ka duba haka duk gasu nan.
Shi yanzu in ka ce mai ƙarfin sojan kyallu, Kace Dogon Dan Gudda, kace wanga Sangwam na Ka'oje, yanzu su ne masu 'yan dambe, masu kira 'yan damben da.
'Yan damben da.
Wa'anda kai da gani ka san 'yan dambe ne wa'anda sun ka kai 'yan dambe.
Wallahi la shakka.
Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne, haka ne.
To tunda mun dan taɓa jihar Kebbi.
Sosai.
Shamsu, mutane suna underrating ɗin jihar Sokoto da wato Zamfara in an ka zo maganar dambe. Yanzu ana ganin cewa ma sun bar ga samar da 'yan dambe. Wanda kusan in ce wanda ka yawo irin mu da shige-shige a shi zai iya faɗin cewa 'yan dambe akwai su Zamfara da Sokoto ko babu.
Tabbas.
Bari in duba mu yi maganar Zamfara a taƙaice kafin mu zo Sokoto. Shamsu, in ka tsaya ka dubi ƙaramar hukumar mulkin Gumi, Gumi local government nake gaya maka, Gumi da 'yan jihohin da ke da kuma maƙwabtaka, sorry, 'yan ƙananan hukumomin da ke, amma dai mu ce Gumin ma dai.
Mu ce Gumi.
Ko Gumin, bari mu je Gyalange.
Mu je Gyalange sosai.
Gumi, Gyalange.
Sosai.
Gyalange, in ka ce Ali Kanan Bello.
Sosai.